Da ke zan rayu. In babu kai yaya zan yi?
Kai, wato Sahura, kin ga damunan banan nan ba ƙaramin albarka ta yi ba, saboda an samu amfanin gona fiye da misali. Wallahi.
Ba abin da za mu ce ma Allah sai dai godiya.
Ke dai bari, ke dai bari. In na kalli gonan can ta gangare, ki kalli irin cittan da aka samu fa buhu buhu. Ni kaɗai kawai idan na shiga na kalle ta kawai sai in ga ina nishaɗi, ina jin daɗi. Ai Allah shine abin godiya. Ba mu da abin da za mu ce sai godiya.
Allah shine abin godiya.
Amina, kin shirya? An fito? Za a tafi makarantar kenan?
Eh Abba. Ina kwana.
Lafiya lau, ina gajiya. Masha Allah. To Amina, a mayar da hankali. Ki sa hankali ki karatun nan. Kina ji? Eh, ki sa hankali ki karatun nan saboda karatun nan shine zai taimake ki ko da a nan gaba. Kar ki kuskura ki dinga biye ma irin ƙawayen nan na banza a makaranta. Kin ji ko? Allah ya albarka. Sai kin dawo.
Umma, na wuce.
To shikenan Amina, Allah ya ba da sa'a.
Allah kiyaye. Kin ji? Eh. Sai kin dawo, kin ji? Au, Amina. Dawo, zo, zo, zo. Ina da wani canji. Bai kamata ki tafi haka ba. Ina da wasu 'yan canji. Yawwa. Baki wani abu da ke ma za ki ɗan sa a cikinki. Kin ji?
To.
Eh, ya kamata ke ma ki samu wani abu ki ɗan sa a cikinki. Kin ji?
To Abba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya nuna mana mu ma mun muku yadda kuke kyautata mana.
Amin, amin, amin.
Allah ya ba da sa'a, a kula da.
Yawwa. Sai kin dawo. Kai. Yana kina wani kallon wannan ma ba babanki zan yi ba. Kike wani kallon wani abin.
Yes, come in.
Sannu da aiki. Ya aiki? Dama dakta ne ya ce in kira ki.
Okay, to ki ce mishi ina zuwa. Yawwa, in kin je da Allah ki tura mun masinja.
Sai da ke zan rayu. A duniya soyayya ta ƙi ta min amfani. Sai da kai zan rayu, babu kai yaya zan yi?
Amina, ke dai zan ce baki da wata matsala.
Alhamdulillahi Zulaihat. Ai ke ma iyayenki suna ƙoƙari, suna biya miki kuɗin makarantar duk da cewa yana da tsada.
Alhamdulillah, shi yasa a kullum nake musu addu'a. Allah ya ƙara buɗa musu su ci gaba da ɗaukar ɗawainiyarmu.
Amin ya Allah.
Yes, come in.
Mai kyau ne, ko da kuwa kyau ya san ka fi shi kyau. Malam, bari ka ji, duk hassadan mai hassada ba zai ce baka da kyau ba.
Dakta Najwa. Gaskiya ne, Dakta Najwa. Ke ke kaɗai ce kike iya yabona zuciyata na ji daɗi.
Ai yabon gwani ya zama dole, kaga kuwa dole na yabi wanda nake so, wanda na ba mallakin rayuwata.
Gaskiya ne, dakta. Na yarda kuma na gamsu. Yanzu ka tabbatar min da cewa ni ni kaɗai ne. Kuma sai da ke zan rayu.
Ka fama mun mikin da ke min ciwo a zuciyata. Baka sani ba, idan iska ta hura shi yakan min zafin da bana iya sosa shi. Wanda kuma idan iska ya hura shi yakan min zafin da bana iya taɓa shi. Wanda kuma in iska ta hura shi bana iya sosa shi. Ballantana ma magani ya kashe min zafi da raɗaɗin da nake ji a zuciyata. Ko raɗaɗin da yake mun a cikin zuciyata. To shikenan, ka kula min da kanka. Ka san menene, malam? Dole ne na shawarci hukumar asibitin nan su tilasta wa maza sa niƙab. Domin ba zan lamunci wata ta ganka ta kalli fuskarka har ta raya wani abu a cikin zuciyarta, ballantana ma ta furta maka kalmar so.
Dakta Najwa, namiji kuma da niƙab?
Za a fara gani a asibitin nan.
Sai na ji murya can sama, ka zauna ɗan saurara. Wani amo ne ke zuwa kama da tashin fara.
Ya kai baka je gida ba har yanzu?
Ke nake daɗe. Na ga cewa aiki ya miki yawa ne, yasa nace ni ma bara in zauna. Kuma kin daɗe a gurin aiki, yasa nace ni ma bara in tsaya ni ma in daɗe a gurin aiki na. Kin ga saboda ko da gobe na fito, ban da problem ɗin aiki na, zan rage shi kaɗan ne ba yawa.
Ta baka da mashin ko abun hawa zai maka wahala.
A nan insha Allah anguwanmu ba ta da problem ɗin komai, Allah ya yarda, saboda anguwanmu duk dare za ka wuce lafiya ƙalau. Insha Allah gida.
Wannan ba zai zama excuse ɗin da zaka bani ka zo min gobe a makare a asibitin nan.
Ranki daɗe. Wato kan wani ɗan uzuri ne yake tsare ni a gida kullum.
Uzuri ka ce? Mu ba mu da uzuri muke sammakon zuwa wurin aiki?
Ba haka nake nufi ba, amma ki haƙuri.
To bari ka ji, in dai har ka zo a makare gobe, to ka tabbatar cewa wa'adin aikinka ya ƙare a asibitin nan. Za ka iya tafiya.
Okay, to. Na gode ki daɗe.
Yes, sir.
Da Allah, ina patient ɗin nan na ward 9? Da Allah ki je ki masa allura. Ko da ke koma menene dai na riga na rubuta yana ciki. Kin gane? Yau, kin ga da Allah ina ƴan uwan shi suke ne?
Wallahi dakta, tun ɗazu suka fita, to ban san ina suka tafi ba.
Okay. To da Allah in sun zo, ki ce lallai lallai ina son ganin su.
To shikenan.
Okay.
In Allah ya yarda zan
Malam. Tunda ka ki kawo 'yan canji na a samu a ɗan san dabarar da za a yi. To ni dai kaga rana na yi, bari in tashi in shiga daga ciki in san me zan ɗan dabarbara. Kai kuma ka tashi ka tafi kasuwa.
Eh, gaskiya ne wannan. Wallahi shi yasa nake son ki. Ka san kun mata akwai ku da ƴan iya dabarbarun da za a yi a samu abin da za a ɗan sa a ciki. Eh, bari in ɗan hanzarta in tafi kasuwar nan. Kin san ce in ka tafi da wurwuri sai ga albarkar ta sauko sai a haɗe.
To Allah shi ba da sa'a.
Amin, amin.
Allah ya sa a dace. Allah ya ba da abin da aka je nema.
Amin, amin.
Allah ya kiyaye hanya.
Shi yasa nake son ki wallahi. Eh, akwai suburbuɗo addu'a.
Kiyaye hanya.
Babu komai wallahi. Da zarar an yi ma albashi, zan tura maki. Kin ji ko? Eh.
Ki haƙuri ki daɗe, ban ci gowar ki ba ne ba. Eh, muna magana ko? Muna magana. Eh, ki haƙuri ki mai da kai, kin ji ko? Ki yi karatu. Eh, a mai da hankali sosai. Kuma insha Allah da zarar an yi mana albashi insha Allah zan tura miki kuɗin. Sosai kuwa. Eh, insha Allah kuma.
Wannan wani irin hauka ne?
Sorry sir, kuskure ne. Please sir. Kuskure ne.
Kuskuro na ce miki kuskuro. Kuskure kaɗan yana iya sawa a rasa rayuwa. Kuskure kaɗan yana iya sawa a rufe asibitin nan.
Sorry sir.
Ba magana wani an sorry sir. To wallahi idan biki hankalta ba, mu likitoci ne masu ceton rayuwa ba masu kashe rayuwa ba. To wallahi ina ja miki kunne, idan biki a hankali ba, wallahi duk garin nan zan miki abin da duk garin nan ba wanda ya isa ya kuma ɗaukan ki aiki.
I'm sorry sir.
Baya wani I'm sorry da Allah. Zai ki bani guri da Allah.
Oh, kora. Ai ko dole mutum ya gyara.
A halin da muke ciki malama, ɗanki yana da buƙatar jini. A son samu kuma ba ma son ya wuce awa 24 ba a sa masa jinin nan ba. Idan har aka samu akasin haka, yana fa iya rasa rayuwarsa. Ba haka nake fata ba.
To yanzu, dakta, ina zan samu kuɗin da zan siyo jini? Ka bacin kana gani. Gadon ma wani ne ya biya mana kuɗin gadon.
Tsarin aikinmu ne haka, kuma dole na faɗa miki. Ba kuka ya kamata ki ba, ki hanzarta, ki nemi 'yan uwansa wanda jininsu zai zo daidai group ɗinsu ɗaya.
Kai da kanka kenan ma kana faɗa haka. Kai da za ka taimaka mana dakta kuma kake faɗa haka.
To, ai malama bara ki ji, mu tsarinmu ne na asibiti, haka tsarinmu yake. Ni dai yanzu abin da zan gaya miki, ki yi ƙoƙari ki je ki samo kuɗin da za a siya a sa wa yaron nan jini, ko kuma ki nemi 'yan uwansa wanda jininsu zai daidai da group ɗinsa a zo a sa masa.
To na gode.
Ki dai hanzarta. Ni wallahi mutane suna bani mamaki. Ni I think ban san me wai mutane suka ɗauki asibiti ba. Taimako, taimako, taimako. Shi tsarin asibiti daban ne.
Awisu, lafiya wannan matar?
Wallahi ranki daɗe, ni ma ban sani ba.
Amma gaskiya da gani ba lafiya ba. Kuma dai me dai, Allah ya sauwaƙe.
Duhuwa kan faruwa abu da